Ranar karkara ta duniyan ta samo asali ne sakamakon yadda ake ganin al'ummar da ke rayuwa a karkarar na da matuƙar muhimmanci wajen ci gaban duniya, inda ake wayar da kan al'umma yayin bikin. Kusan rabin al'ummar duniya daga yankunan karkara suka taso, sai dai duk da haka al'ummar karkarar na fuskantar matsalolin rashin ci gaba a fannin ilimi da noma da lafiya da ruwan sha da inganta hanyoyin kasuwanci. Kan muhimmancin wannan rana, mun ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar karkara kan ƙalubalen da ke damun su.
Za mu ɗauki marasa lafiyanmu kafin mu je baran ma da damuna, yanzu ma da dama dama, dan da damuna ne kuka janyo mota nan ta kuka to sai dai mu je mu ji akan gudunmawar da kuka bamu, mu je mu turo ko mu ɗau abubuwan hawa mu zo a taho da ku. Yanzu hanya ta ɗan yi dama dama, tana ɗan lallaɓa a karkata nan a zo. To wannan duk shine yake damun mu a zaman mu na nan Sabon Ruwa.
Na farko, muna da matsala akan hanyoyi, kuma muna da matsala ta ɓangaren asibitai daban-daban. Muna da abubuwan da muke da buƙata gwamnati ta taimaka mana. Sabida akwai matsalolin da suke faruwa game da mata masu juna biyu zuwa yaranmu ta ɓangaren abubuwa daban-daban. Idan Allah ya sa mace ta samu juna biyu, jage-jage da ake ta ɓangaren abubuwa, yanzu misali za ta iya zuwa asibiti tana neman agajin gaggawa. Idan ta tashi ta zo nan, wasu abubuwan duk ba mu da su, dole sai mun fita zuwa Bunkure. Idan mun fita zuwa Bunkure, kamun a ce an yi cuku-cukun wasu abubuwa can, in wata matsala ce ma, Allah ya kiyaye, ba fatan ta ake ba, ta samu. Akwai matan da suke da buƙata idan haihuwa ta faru, in sun tashi daga nan ba wani magana asibitai da muke da su ingantattu wanda muke da abubuwa haka daban-daban ta ɓangaren gadajen kwanciya haka ma haka likitoci masu karɓar haihuwa duk ba mu da su. Dole muke da matsala akan wannan, muke neman agaji ta ɓangaren gwamnati don Allah ta taimaka mana.
Ba mu da asibiti na kwanciya wadda muke da shi ma a gaskiyance ba ma samun magani isasshe a cikin asibitan da muke da su a nan garin Sabon Ruwa. Ni direba ne, kuma a Sabon Ruwa ni kaɗai ne wadda nake transport a wannan gari. Dalili shine abin da isa zan iya ba da labari, na ɗau mara lafiya aƙalla ba a ƙasar ba sama da 150 ko 200 ma a damuna zuwa kaka irin wannan. A kowace nake ɗauka idan na tafi ba na yin rabin kilomita 1 ma, wata ta haihu, wata ta rasu, wata kuma mu kai ta da ƙyar. Saboda abin da isa ba mu da hanya kuma ba mu da asibitan da za mu iya kwanciya a yi mana wannan magani. Akwai maganin da muke neman shi ko gudunmawar da muke iya nema ba ma samu, dole sai mun je babban asibiti na gaba da mu.
Kwamishinan Raya Karkara da Ci Gaban Jama'a na jihar Kano, Honorable Abdulkadir Abdulsalam, ya bayyana cewa wannan rana tana da matuƙar muhimmanci domin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware muradun ƙarni guda 17 kuma suna kansu don bunƙasa karkara.
Wannan shine ma babban makasudi na yin wannan taro, kuma cikin ikon Allah ya sa ya zo a daidai gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda ka sani, akwai muradun ƙarni guda 17. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka tsaya muka duba. In ka duba jiki ga su a baya za ka gansu, shine abin da ake cewa United Nations Sustainable Development Goal. That is wani kewaye ne waɗanda abubuwa ne guda 17 wanda ake sa rai idan Allah ya sa ɗan adam a faɗin duniya, musamman na ƙasa, suka samu ci gaba suna ciki. Wannan rana in Allah ya kai mu 6 ga wata za mu zo ita ma mu iyakacin ƙoƙari, kuma za mu ƙara bayanai na bunƙasa wannan kundi da muka yi a wannan rana da insha Allah za ta zo.
Bikin ranar na shekarar 2026 shine samar da kuɗin bunƙasa noma da abinci. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.